Haladu.
Na'am, mama.
Abin da ya sa na ce a kirawo ka, yanzu ka tashi cikin hanzari ka gaggauta ka tafi ka je ka samu wannan mutumi. Ka ji ko? Ya gaya maka cewa nawa ne kuɗin gadon ku da kai da Saratu. Sun kama kuɗi su je su kimle da gonaki da komai, ba a san ko nawa ba ne, ba a san ko menene ba. To ka je ka same shi.
Gaskiya ya gwara ka je, don in ba ka je ba mutanen nan ba za su mana adalci.
Kar ku damu, ni yanzu zan je in same su, mu yi duk abin da ya kamata mu yi. Amma dai farko ne a fara kawo abinci in ci, don wallahi yunwa nake ji.
Saratu, ɗauko mai abinci ya ci.
To amma baba, ya kamata ya tafi ai kafin ya ci abincin nan ko.
Ni abu ne sa nake so in ci abincin, so nake in samu ƙwarin jiki. Yanda in na je suka rena mana hankali, to in samu damar yin abin da ya dace.
A'a. Diba nan Haladu, kai wa Allah kada ka je musu da tashin hankali. Ka lallaɓa su a hankali cikin lumana. Ka ji ko? Har a samu su faɗi meye gadon naku. Ai shi mai tarko bai ta da kara. Yanzu idan ka tafi da hayaniya da sauransu, haka za su biye ai ta yi, su ba kunya suke ji ba. Kai ko ka samu tarbiyyar ka ta arziki. Idan sun ƙi ne, to wannan ko sai a biyo musu ta bayan gida. Ɗauko mishi abincin maza, kai sauri ka hanzarta tun kafin shi ya kai ga tafiya, ka san komawa zai yi. In ya tafi kuwa ka ga magana ta kwana.